أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله. Da wannan yammaci na ranar Juma'a, 7 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 11 na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke yi wacce take ta al'adar wannan zawiya, a duk lokacin da muka fito daga sallan magariba irin wannan rana ta Juma'a, muna zaunawa muna duba ɗayan waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin nan na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisi Rasuli, littafin da ya tattaro hadisan nan na Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawuda da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i da kuma wasunsu, ko kuma littafin da muke dubawa na sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, wanda yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah Sayyidul Mursalin. To alhamdulillah, kasancewar wata maulidi na Rabiul Awwal mun keto ta cikinsa a cikin satuttuka da suka wakana cikinsa sati 5, mun tattaba daga cikin littattafai na ƙasa'idu, littattafai da suke yaban Sayyidina Rasulullah na faɗin makarimul akhlaq. Daman dai aikin koma ba a cikin wata maulidin ba dai a cikin wannan aikin aiki. Shita'i wa sayfid dahara zikiru Muhammadin, kamar yadda Shehul Islam ya dora ma kai cewa yake cewa shi fa lokacin sanyinsa da lokacin zafinsa ambatan manzan Allah ne, saboda ka'idar hadisin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ahabba shay'an akasara min dhikrihi, wanda ya so abu zai yawaita daga ambatan wannan abu. To alamar kana son sayyidina Rasulullah, ka yawaita yabo gare shi, ka yawaita salati gare shi, ka yawaita taslimi gare shi. Saboda haka wannan littafi da muke karantawa na Nurul Yaqin mun dawo cikinsa, za mu ɗora insha Allah. Wanda suke bin mu ko a nesan duniya ko a kusa ko gaba da gaba a nuska irin tamu, za su duba shafi na 104 daidai. Kuma muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matuƙar sharaɗinsu ya cika, a shafin nan na Shura TV na Ɗariƙar Tijjaniya, shafin Facebook ko shafin M Aminu Mai Diwani TV ko shafin Faila TV ko wanda suke tarawa a manhaja ta YouTube, manhaja shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, da wanda suke samu a muryoyi kama Telegram ko WhatsApp ko duk inda dai irin wannan isarwa take isarwa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna matuƙar farin ciki da ku a bisa wannan mutaba'a da kuke mana ta cikin wannan jilsoshi da suke zuwa ciki da waje.
Ko a nan zawiya ko a wasu garuruwa da irin makamantan haka. To yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa a gari biyu ne. An haife shi a Makka, ya yi shekara 40, aka ba shi risala, ya yi shekara 13 a Makka. Sannan ya je Madina, ya yi hijira koma Madina, ya yi shekara 10 sallallahu alaihi wasallam. Ya gamu da duk abubuwan da ya gamu da su na adawa bayan ya bayyana a matsayinsa manzo, sannan ya hijira ya koma Madina. To tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama abin rubutawa ne, kuma abin haddacewa ne, abin son kowane musulmi musamman mumini ya ɗabbaka halayya ta manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Muna yawan maimaita wannan aya a duk lokacin da za mu karanci sira ta manzon Allah. Ita ayar abin da take magana, kowane mumini ya ƙoƙari ya ji halayen manzon Allah, ya ɗabbaka, ya kwaikwaya, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. In mutum ya yi haka, Allah zai masa albarka. Shi yasa duk motsi na manzon Allah a rayuwarsa sai an rubuta, sai an gaya ma. Ko da yake akwai wasu abubuwa na manzan Allah wanda wannan sunansa khalisatan laka min dunil mu'minina, to wannan babu kada ikon ka ce za ka yi wannan. Amma abubuwan da ba keɓantattu ne na manzan Allah ba, ana so ka kwatanta, ka kamanta, sai Allah ya albarka a rayuwarka. To wannan littafi na Nurul Yaqin, kamar yadda muka faɗa a shafi 104, muna cikin shekara ta biyu da kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Shekara ta biyu an tattauna akan a shekarar farko me aka yi, me aka yi, me aka yi. To haka a shekara ta biyu din an tattauna abubuwa da yawa. Abu kaza ya afku amma a shekara ta biyu, saboda ka haddace, kada wani kama labarin cewa ai kaza ya afku, wala Allah ma abin bai afku ga manzan Allah ba. In kana da cikakkiyar hadda, a shekara ta kaza da hijira ga abubuwan da suka afku ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a shekara ta kaza ga abubuwan da suka afku ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu wanda zai kawo maka wani abu wanda yake da shubuha a cikin tarihin manzan Allah. Muna cikin shekara ta biyu, kuma za a tashi akan maganar auren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima. A shekara ta biyu da hijiran manzan Allah aka yi auren Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu. A lokacin ita tana shekara 15, in ji wasu malaman tarihi. Wasu kwa malamai sun ce a'a, Sayyida Fadima a wannan lokaci ta kai kimanin shekara 19 da motsi. Kuma waccan hujja ta shekara 19 ta fi ƙarfi, saboda shi mai wannan littafi na Nurul Yaqin ya kawo magana shekara 15 ne na Sayyida Fadima, amma wanda suka kawo maganar shekara 19 ce da wani ɗan motsi sun fi ƙarfin hujja, domin ita Sayyida Fadima an haife ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 35. Tunda an haife ta yana ɗan shekara 35, to lokacin da hijira za ta zo masa tana da kimanin shekara 15 zuwa 16. To wala Allah wasu malaman tarihin wannan wahamin suka yi, shekarar da manzon Allah ya yi hijira tana ɗan shekara 16 da ɗan motsi. To kaga idan an samu shekara 2 a Madina za ta kai shekara 18 da motsi. To shi sa malamai suka yi magana. Daman dai shi tarihi haka ya gada, ana samun saɓani a cikin malaman tarihi, kuma ba ma iya malaman tarihi kaɗai ba, ilimai suna samun irin wannan saɓani. To ala ayi halin dai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da Sayyida Fadima ga Sayyidina Aliyu tana ɗan shekara 19 da ɗan motsi, kamar yadda za mu tattauna. Kuma muna cikin ƙarshen ma shekara ta biyu ɗin nan a wannan littafi na Nurul Yaqin, ƙarshen shekara ta biyu ne an tattauna abubuwa da dama. To amma saboda wannan Wato jilsa ta yau ta tattaro abubuwa, gashi dai ƙausin ba shi da yawa, amma ta tattaro ilimai da yawa mai faɗi. Wala Allah abubuwan da wannan ƙausi ya tattaro na yau iyaka lokacin da za mu samu mu tattauna, domin a cikin shekara ta biyu ɗin ma, wato a ƙarshenta, a shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma a shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurawa Sayyidina Usmanu Sayyida Ummu Kulsum bayan wafatin Sayyida Ruqayya, lokacin da manzo Allah yana dawowa daga Badar, ita Sayyida Ruqayya yar manzon Allah wadda ya aura wa Sayyidina Usmanu, lokacin da su manzo Allah suka dawo daga yaƙin Badar, sannan ta rasu ana ma jana'izarta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sake baiwa Sayyidina Usmanu yarsa wacce ake kira Ummu Kulsum. Wannan dalili ne yasa ake kiran ita, wato shi Sayyidina Usmanu ake kiransa Zunnuraini, wato ma'abocin hasake guda biyu, domin ya auri Sayyida Ruqayya ta rasu a hannunsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake bashi Sayyida Ummu Kulsum ta rasu a hannunsa. Manzo Allah ya ce da ta uku da na ƙara ma, da ya zama zil anwari kenan, ba Nuraini ba. To wannan shekara ta biyu ta zo da waɗannan abubuwa, amma tun da shi littafin da muke dubawa na Nurul Yaqin ya fara kawo maganar auren Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu, to akan wannan magana za mu tattauna. Kuma mun ɗauko wani littafi mai suna Ali bin Abi Talib, sunan wannan littafi kenan wanda yake nuna. Daman akwai littafi mai suna Muhammadu Rasulullah, babban littafi ne, sunansa kenan Muhammadu Rasulullah. Akwai littafi babba mai suna Abubakar Siddiq, akwai littafi babba mai suna Umar bin Al-Khattab, akwai littafi babba mai suna Usman bin Affan. Akwai kuma wannan littafi da za mu ɗan yi tsokaci tunda an yi maganar auren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima, yana da kyau mu tattauna akan wannan mas'ala ta wannan aure mai albarka wanda ta cikinsa jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka wanzu. Wato in ka ga wanda ake kiransa sharifai, wato al'alawiyin, wanda suka danganci Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima, to su ne sharifai mafiya tsada a cikin sharifai, to ta Sayyida Fadima suka wanzu. Saboda haka yana da kyau mu tattauna, domin ta haifi Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Sayyidina Muhsin da Sayyida Zainab da Sayyida Ummu Kulsum, ita Sayyida Fadima alaiha salam. Allah ya ƙara yadda gare ta, Allah ya karrama fuska ta mijinta Sayyidina Aliyu dan alfarmar wato wannan mahaifi nata wanda Allah bai yi kamarsa ba kuma ba zai ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Ma'ana Allah kai salati a bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ba a haifi irinsa ba a cikin samammu kuma ba za a haifa ba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita sai da Fatima ita ce ‘yar manzan Allah, wato Imamul Muttaqin, shugaban masu tsoron Allah, sayyidu waladi Adama, shugaban ‘ya'yan Annabi Adamu har Adamu, shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunan mahaifiyarta Sayyida Khadija bintu Khuwailid, Sayyida Khadija kubra kenan. Ta kasance ita Sayyida Fadima ane mata alkunya, ma'ana ane mata yakana da cewa Ummu Abiha, ana kiranta da haka, wato babar mahaifinta. To abin da yasa ake kiranta babar mahaifinta, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da Fadimatun da yawa, kamar musamman mahaifiyar mahaifiyar mahaifinsa, kakarsa ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kuma kakarsa ta wajen mahaifiya sunanta Fadima, mariƙiyarsa mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima, Fadima binti Asad kenan. Sannan kuma ga yarsa, shi sa shi manzo Allah saboda ya taso a hannun Fadima binti Asad mahaifiyar Sayyidina Aliyu, sai yake cewa ummi ba'da ummi, Haka yake gaya mata, wato babata bayan mahaifiyata wadda ta haife ni, saboda ita riƙi manzan Allah ɗakin ta taso. Dan a lokacin da aka tara su ma aka haƙa mata kabari, ita mahaifiyar Sayyidina Ali Fadima kenan. Kaga shi Sayyidina Ali mahaifiyar sunanta Fadima, kuma matarsa sunanta Fadima. Wani bawan Allah ta mun tambaya cewa idan mutum ya auri mace kuma sunan matar ya yi daidai da sunan mahaifiyarsa, to ya magana auren? Na ce aure yana nan daram, domin Sayyidina Ali ai sunan matar da ya aura sunan mahaifiyarsa ce. Kaga kat kenan gidan Sayyidina Rasulullahi, tunda aka shiga gidan ai magana ta kare kuma. Saboda haka ane wa Sayyida Fadima alkunya da Ummu Abiha, wato baba ta mahaifinta kenan. Wannan haka ya zo a cikin Asadul Gaba, ya zo a cikin Al'isaba. To wannan sai da Fadima, Allah ya ƙara yadda gare ta, wato an haife ta kafin a aiko manzan Allah, wato shekara haihuwar manzan Allah tana shekara 35, wato maulud annabi yana ɗan shekara 35 kenan. Wannan haka ya zo a cikin At-Tabaqat na Ibn Sa'ad, haka wannan karatu ya zo. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura wa Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib a shekara ta 2 da hijira, wato shekarar da muke ciki kenan a wannan littafi na Nurul Yaqin, a shekara ta 2 da hijira bayan yaƙin Badar, bayan waƙi'a ta yaƙin Badar aka ainihin yi wannan aure na Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima. Sannan ta haifawa Sayyidina Aliyu ɗin ‘ya'ya kamar yadda muka faɗa, Sayyidina Hassan da Hussein da Muhsin da Ummu Kulsum da Sayyida Zainab. Wafatinta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, saboda wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin iyalansa, shine ya zauna ya kama kan Sayyida Fadima ya sirranta mata wata magana, sai a ga Sayyida Fadima ta fashe da kuka, sai ya sake kama kanta ya sake sirranta mata wata magana, sai ta shiga cikin walwala. To bayan manzo Allah ya fita, sai da Aisha take cewa da Sayyida Fadima, ki bani labarin abin da babanki ya gaya miki. Ta ce ai sirrin babana ne, ba zan gaya ba. To bayan manzo Allah ya yi wafati, shine sai da Aisha ta sake kwankwasawa, tunda ita ma'abociyar neman hadisai ce. Ya ake sai da Fadima ta ce tunda ya tafi caye min saura wata kaza ya bar duniya. To wannan ne ya bani takaici na yi kuka, kuma bai sake gaya min ya ce ni ce zan fara raka shi a cikin iyalansa, ko ni ce shugabar matan aljanna. Duk dai kowanne ne haka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wata 6 da wafatinsa sai da Fadima ta bi shi. Wata 6 ta hau kan kujera ta qubaniyatul uzma. Ita ba za ka ce mata annabiya ba, amma Allah ya bata wani kambi na matsayi mai girma, ita sai da Fadima ta hau wannan kujera alaiha salam. Allah ya kare yadda gare ta. Saboda haka an yi wannan aure ne a shekara ta 2 da hijira, kuma ta yi wafati shekara, wato shekara da manzo Allah ya wafati bayan wata 6. Allah ya kare yadda gare ta, Allah ya kara mana ƙaunarta. Haka ya zo a cikin Hilyatul Auliya da cikin Siyar na Alamun Nubala, duk sun kawo wannan. Auren nan da aka yi na Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu, za mu tattauna akan sadakin da aka bayar, sadakin Sayyida Fadima da Sayyidina Ali ya bayar a wannan aure. Yake cewa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara girmama fuskarsa, yake cewa wato kafin ya auri Sayyida Fadima akwai waɗanda suka zo neman aurenta, saboda dai ka san ba sai an gaya ma komai a gidan ba, ba sai an gaya ma komai ba na tarbiyya, gidan tarbiyyan ne, ilimi gidan ilimin ne, nan ake raba shi. Kuma ta yi kama da kamar jikin kalan mahaifinta, shi ko shi ne kyau gaba ɗaya. Algawatu malam, fa inna jamalan fil wujudi bi athrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatim. Kyau gaba ɗaya Ɗungurungun ɗin kyau. Idan manzan Allah ya bayyana, to kyau ya tafi sai annabi. To shi ya haife ta, ta yi kama da mahaifinta. Eh, to saboda haka an yi maganar aurenta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama daman can a cikin zuciyarsa ya alƙawarta wa Sayyidina Ali zai ba, amma bai gaya masa ba. Domin shi Sayyidina Ali a hannun manzan Allah ya taso, shi sa ake kiransa karramallahu wajahu. Allah ya girmama fuskarsa domin bai taɓa yin wani addini ba sai addinin manzan Allah. Hayati ala dinil amina addinu. Saboda mun sha kawowa a cikin tarihi ko sira cewa lokacin da aka shiga cikin maja'a, wahala ta yunwa, Abi Talib ya shiga cikin matsala ta rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abbas dan Abdul Muttalib, mai zai hana mu je mu rage wa ainihin Abi Talib nauyin 'ya'ya? Abbas ya karɓi wannan shawara, shi ya ɗauki wato Aqil ɗan Abi Talib, shi kuma manzon Allah ya ɗauki Aliyu. To Sayyidina Ali a hannun manzon Allah ya taso, shi Sayyidina Aliyu. To saboda haka Sayyidina Ali ya ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganar auren Sayyida Fadima. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai amsa ba. Sai wata bararriyar baiwa tawa, ji Sayyidina Aliyu ya ce ina da wata bararriyar baiwa, sai take ce min, wai ku ka san an ji an nemi auren Sayyida Fadima a gurin manzon Allah kuwa? Sai na ce da ita, a'a, ban san wannan labarin ba. Ta ce ai kuwa ka san labari irin na mata, suna da labari musamman ɓangaren aure. Ta ce ai ku an je an yi maganar Fadima za a yi aurenta. Ya ce ban san an yi haka ba. Sai wannan bararriyar baiwa ta Sayyidina Ali ta ce, to amma ni ko ina gani ina ma ka je ka tambayi manzon Allah auren Fadima ne, ni ina ganin da kai ta dace. Eh, ni ina ganin da kai ta dace. Abin da take gaya Sayyidina Ali kenan. Me zai hana ka je gurin manzon Allah ya aura ma ita? Sai Sayyidina Ali ya ce, haba ke ma irin wannan magana da yake, ni yanzu ina na ga kuɗi, ni ba da kuɗin aure a irin wannan lokaci a yanzu, in ji Sayyidina Aliyu. To kuma kai za a ba ɗin. Eh, ya ce ni me ke gan ban mallaki komai ba yanzu da zan ce zan yi aure. Sai wannan bararriyar baiwa ta Sayyidina Ali take cewa, to ni dai ina ganin dai ka je dai tukuna, kamata ya aika je tukuna ka yi maganar kafin ka yanke hukunci. Sayyidina Ali ya ce bata gushe ba tana ta lallami na sai na je, ta dinga wato ziga ni, ma'ana tana kwaɗaitan min da Sayyida Fadima, Sayyida Fadima tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, ya kamata ka je kai wa manzan Allah magana. Sayyidina Ali ya ce to sai wannan baiwa ta samu nasara a kaina har sai da na zo gurin manzan Allah da wannan niyya na taho wa manzan Allah wannan magana. Ko da na zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama na zauna a gaban Annabi, wallahi sai ne gum, na kasa cewa da Annabi komai, sai kunya ta kama ni. Ga kurjinin manzan Allah, ga girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga buƙatar da na zo da ita, amma na kasa gaya wa manzan Allah komai. Yace wallahi masatatu an atakallama, wallahi ban samu dama in yi magana a gaban Annabi ba. Sai ya ce jalalatan wa haibatan, wato mafa'ulin li ajlihi kenan. Yace wallahi saboda girman Annabi da kwarjininsa wallahi sai na kasa gaya masa komai, sai na shiru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma ja abika Aliyu, wai me zo da kai ne? Na ga a wannan irin wannan lokaci da kake zuwa ba a irin wannan lokaci kake zuwa, wai me zo da kai ne a yanzu? Alaka hajatun, kana da wata buƙata ne? Abinda mu ga mutane ba su duba littafin nan mai suna Ali bin Abi Talib. Eh, in sun duba shafi na 74, a wannan muke tattauna akan wannan magana aure. Wanda kuma ba su da shi su saya a ƙwarai da gaske, wanda ba su da shi zai su saya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Aliyu, shin akwai wata buƙata da ka zo da ita ne? Fasakattu, ni ban ce eh ba, kuma ban ce a'a ba, domin idan na ce eh, wannan kwarjinin har yanzu ina ganin sa, ba zan iya ga Annabi cewa neman sai da faɗi ma na zo ba, kuma ban ce masa a'a, sai ne shiru. Sai manzo Allah ya ce to dai bari a ɗaɗɗago ta.
La'allaka ji'ita takhdibu Fadima. Wala Allah dai ai litta hakiki ce wannan. Ta manzo Allah ce ai ko? Yace wala Allah dai ka zo ka tambayi auren sai da Fadima ne dai nake ganin haka ko? Basir bisirul garbi ne ko? Kawai kiyani. Sai ce ka dai zo ka dai aure ka dai magana sai da Fadima ne dai nake gani. Fa qultu na'am. Sai nace ƙwarai da gaskiya Rasulullahi, wallahi abin da ya kani kenan. Tunda an gano shi an faɗa ba sai ce i ba. Saboda haka an hutar da shi sai ce i ya Rasulullahi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce wa hal indaka min shay'in tastahilha, kana da abin sadaki? Yanzu abin sadaki ake nema, ba magana kayan an gani ana so ba, ko kayan kaza ko kayan kaza. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Aliyu ya ce kana da abin da zaka bayan na sadaki? Fa qultu, sai nace da manzon Allah, la wallahi ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah ba da ko sisi, haka kawai na zo ga haka kawai na zo. Yace ba da kuɗi ya Rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi to ina silkenka, silken nan naka na yaƙi, ai za a iya saya a kasuwa, ka je ka sayar da shi ka kawo kuɗinsa ya zama sadaki. Sayyidina Ali ce na rantse da Allah wanda raina ke ikonsa, wallahi a lokacin wannan silken ba shi da wata daraja ma, ba shi da wata tsada. Sai na tafi kasuwa, sai na je na sayar da shi dirhami 400 na sayar da shi. Wannan kuɗi ne mai yawa a yanzu, amma shi a lokacin yana ganin ba kuɗi ne mai yawa ba, saboda su kuɗaɗenmu yanzu na Najeriya galibi idan an buga mai rayuwa ma ko misalin shekara 40 da ta wuce ko 30 da wani abu, darajar naira ba haka take ba akan maganar dala ɗin nan. Kuɗinmu kullum ƙasa yake, shi yasa za ga wani lokaci da an ce dirhami kaza sai ka ga yayin naira ya taru da yawa. Amma shi a lokacin yana cewa wallahi wannan sirke ma a lokacin ba shi da wata daraja, domin da na kai shi kasuwa dirhami 400 kawai aka saya. Akwai wata ruwaya da aka kawo a nan, kuma ruwaya tana ƙarfafa cewar tsakanin sahabban manzan Allah babu gaba, ba gaba. Kada mutum ya ce Sayyidina Ali yake so yana gaba da Sayyidina Abubakar, ko ya fake da Sayyida Fatima da Sayyidina Ali da Sayyidina Husaini, mutum yana gaba da Sayyidina Umar ko Sayyidina Usmanu. Sahabban manzan Allah sahabban manzan Allah ne, ka so shi da sahabbansa gaba ɗaya in kana so ka zauna lafiya. Domin wannan ruwayar duk da wato cewar an ce waɗanda suka zurfafa ne a ƙaunar Sayyidina Husaini sai kawo ta, to amma girman Sayyidina Usman take kawowa ita wannan ruwayar. Abin da ya faru, wannan dirhami 400 ɗin Sayyidina Usman ne ya sai wannan silken. Da ya sai silken kuma ya haɗa ya ce to tunda magana ce ta auren 'yar manzon Allah, yanzu tunda na sai wannan silken dirhami 400 da silken da dirhamin duk na ban maka. Ya baro Sayyidina Aliyu. Kaji abin da yake. To kaga wannan ruwayar ko daga gurin masu zurfafa a iya Sayyidina Husaini, to ai wata hujja ce kuma mai ƙarfi ma wadda take nuna daraja da kima ta Sayyidina Usman bin Affan. Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Saboda haka Sayyidina Ali a nan yake cewa wannan silke ba shi da daraja, na sai da shi dirhami 400. To wai yanzu ɗan Najeriya idan aka ce masa dirhami 400 ɗin nan, dirhami 200 fa a yanzu shine nisabin zakka ta yanzu. Dirhami 200 shine 2,082,500. To dirhami 400 nan da Sayyidina Ali ya sayar a lokacin yana ganin shi ba kuɗi ne da yawa ba. A yanzu in ka buga da neran mu yayi, ko in ka buga da neran mu yayi, wannan dirhami 400 ɗin ya kai wajen naira miliyan 5 da dubu ɗari shida da dubu ɗari shida a da dubu sittin da dubu sittin da biyar, naira 5,065,000. Haka abin ya kasance. Kaga ashe a lokacin ne za a ce kuɗin wato a gurinsa ba su da daraja, amma a yanzu duk yadda aka biya masa sadaki ko naira miliyan 1 ne ma ai da girma ko yawa. To saboda haka kaji yanda abin ya kasance. Faƙultu indi faƙala kada zawwatuka. Sai na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaya masa cewa ina da wannan silke, na je na sayar na kawo. Sai manzon Allah ya ce kada zawwatuka ha, na aura ma ita.
Fa ba'az ilaiha fasahil laha biha, ka aika mata wannan don ta zama halalinka. A sadaki ne na Sayyida Fadima. Wannan haka ya zo a cikin Dalailin Nubuwa na Imam al-Baihaqi. Sanadin wannan hadisi kuwa kyakkyawan sanadi ne. To kaji yanda al'amura sai kasance, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya ta, ya kai ta gidan mijinta da wata katifa, shine wato katifa ita khamil ana kiranta katifa. An ce khamil sunan katifa ne, domin ita katifa din ita ma sunan Larabci ne, katifatun take, qafun ta'un ya'un fa'un ta'un, katifa shine ba shi yake cewa katifa. Hashuha izkirun, a cikin ta ma ita katifa da aka sai da Fadima da ita cikin ta an cika ta da tsauri haka, yayi na tsauri, yayi na tsauri. Wala Allah dattijai da suke sauraron mu ko a kusa ko a nesa, katifu irin na da na gargajiya ai na rimi ake yi, na rimi haka ake kadawa da kuma yayin gamba, yayi na gamba haka ana sawa sai a yi katifa irin ta gargajiya. To
Shinkafa.
Ko shinkafa, ka san mu nan ɓangaren ƙasar Kano ce. Don misalin da zan buga, ina bugawa ne da misalin inda na taso. Yayin gamba ake zuba, saboda haka ɓangaren wajejen ku suna noman shinkafa. Mu noman shinkafa bai zo mana nan ɓangaren Kano ta kusa ba, sai nan, sai kwanan nan ma, sai yan waɗannan kwanakin dai ba irin wajen Kura ba. Mu dai da muke gefen Kano ta dabdab, ai galibi ba a noman shinkafa a nan kusa da dab da birni. To ala ayyi halin dai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nan. To kaji yanda aka yi maganar wannan hadisi da muka ce wata ruwaya ta zo daga, an ce daga waɗanda suka zurfafa ne a iya ɓangaren Sayyidina Husaini, mu kuma muka kaddara a taslimul jadali ma idan daga gare su ne ai ta yi daidai. In ma daga gare su ne cewa Sayyidina Usmanu ne ya sai wannan silke kuma ya bawa Sayyidina Ali, to ai wannan kaɗai ta isa daga Sayyidina Usmanu tuta. Yau matasahi minu mala'ikatu rahmani kenan. Shine wato ya ce wa bituhu bi 400 dirhamin min Usman bin Affan, falamma qabattu darahima, da na karɓi wannan dirhamomi 400 minu daga Sayyidina Usman, wa qabida dara'a, ya karɓi wannan silke kuma minni da gare ni. Kala sai ya ce ya Abul Hasan, ya kai baban Hasan, yanzu ni na jibinci, wato ya Ali ya ce, ba zai ce ya Abul Hasan ba a lokacin saboda ba a fi Sayyidina Hasan ba. Ya ce ya kai Aliyu, yanzu dai silke ya zama nawa, kuɗi sun zama na haka. Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ya ce to ga silkenka kuma ga kuɗinka. To kaga sai na Usman kenan. Saboda haka yake cewa wa akbartuhu bima kana min amr Usman, na zo gurin manzon Allah ya ce wallahi ya Rasulullahi, na ga abun mamaki ga Sayyidina Usman, in ji Sayyidina Ali. Ya ce Sayyidina Usman shine ya sai wannan silke kuma ya bani kuɗin kuma ya ban min silke na. Shine fada alahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi khairin, sai manzo Allah ya yi wa Sayyidina Usman addu'a ta alkhairi. To kaga wannan hujja ce ta su fa sahabbai abu ɗaya ne a gurin manzo Allah. Wannan haka ya zo a cikin Kashful Gumma. Daga nan sai maganar tarewa, ma'ana maganar tarewar mai aka yi a tarewa ɗin. Sai da Asma'u bintu Umaisin, Allah ya ƙara yadda gare ta. Wala Allah sai da Asma'u bintu Umaisin ba a yi tarjamar ta ba a nan. Ita sai da Asma'u bintu Umaisin ai matar Ja'far dan Abi Talib ce. Shi Ja'far dan Abi Talib ɗin nan wanda shi ma siffar jikinsa ta yi kama da manzon Allah. Wala mushawul Islam yana wa Hamzatu wal Abbasu azkur Ja'faran wa shabaha abahan nasi. Ina faɗar Sayyidina Hamza a gidan Sayyidina Rasulullahi, wa Hamzatu ina ambatan Abbasu, wa Hamzatu wal Abbasu, nakan ambaci Sayyidina Hamza in na zo dangin gidan manzon Allah, wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran, kuma ina kawo Sayyidina Ja'far dan Abi Talib, wato Ja'far Tayyar kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai tura yaƙin nan na Mu'uta sai da ya nuna mu'jiza karara, domin akwai Zaid dan Harisa a ciki, Akwai Abdullahi ɗan Rawaha a ciki, akwai Jafar ɗan Abi Talib. Duk sai da manzo Allah ya lissafa su, in wane yayi shahada wane ya karɓa, in wane yayi shahada wane ya karɓa. To Jafar yana ciki, yana riƙe da tutar manzo Allah, aka sare hannunsa na dama ya riƙe ta da hannun hagu, aka sare hannun hagu ya riƙe ta da dungulmai, aka sare dungulman, ya shahada shi Jafar ɗan Abi Talib. To ita Asma'u bintu Umais matarsa ce. Asma'u bintu Umais matar Jafar ɗan Abi Talib ce. An gane karatun nan? To da ta gama idda sai Sayyidina Abubakar ya aure ta. Sayyidina Abubakar ya aure ta, kuma ta haihu da Sayyidina Ja'far ɗin, sunan ɗan Muhammad bin Ja'far. Da Sayyidina Abubakar ya aure ta, ta haihu da Sayyidina Abubakar, sunan ɗan shi ma Muhammad bin Abi Bakar. Ka ji magana. To bayan Sayyidina Abubakar ya yi wafati, ta gama idda, waye ya aure ta? Sayyidina Ali ne ya aure ta. To ita ke ba da labarin lokacin da aka yi auren Sayyida Fadima da Sayyidina Ali, ita ta san lokacin da aka yi auren kuma ta san me aka yi. To amma a ƙarshe ta zama matar Sayyidina Aliyu. Domin akwai abubuwa da yawa yanzu da suke wakana a cikin family, ko in ce dangi. Abin yana da kamar ɗaurewa kai, ba laifi ba ne idan yaya ya rasu ƙane ya aure matarsa, kuma babu laifi idan ƙane ya rasu, musamman an bar wannan mace da 'ya'ya za su tafi su yi agolanci a wani gida, ba laifi yayan ya aure matar ƙanan bayan ya yi wafati, kai ko bai wafatin ba ma, sai dai akan iya barin halar dan kunya a karatunmu na jiya kenan na Audu Wuce. Yauwa, an gane ayi. To saboda haka shi Sayyidina Ali a ƙarshe shi ya auri Asma'u bintu Umais, tunda maganar ta za mu shiga akan maganar abin da ta kawo na maganar auren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima. Wato akwai wani lokaci Sayyidina Ali yana matsayinsa na Amirul Muminin, da Muhammadu dan Ja'far da Muhammad bin Abubakar sai suke dinga alfahari, yana kai ka daina ja da ni, babana ya fi babanka daraja. Shi ɗan gidan Ja'far ɗan Abi Talib ne, shi Muhammad ɗan gidan Ja'far yake cewa shi ai babansa ya fi Sayyidina Abubakar daraja. Sai a Muhammad ɗan Abubakar yake cewa a'a, ai babana ya fi babanka daraja. To sai kadiya ta zo gurin Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali sai yake musu hukunci. Abin da ya gaya musu ya ce, eh, abubuwan da duk kuke faɗa iyayenku duk masu daraja ne. Ni dai abin da na sani a cikin samari ba a samu wani saurayi da ya taimaki lamarin annabi irin Jafar dan Abi Talib ba. A cikin dattijai kuwa ba a samu wani dattijai da ya taimaki manzon Allah irin Sayyidina Abubakar ba. Shikenan ba an raba rigimar? Shikenan an raba rigima. Wannan sai da Asma'u binta Umais take cewa a lokacin auren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima, na kasance na zo gidan manzon Allah a lokacin. Da gari ya waye sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ƙofa, ya zo ƙofa sai yake cewa ina Ummu Aimana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai kirawo Ummu Aimana. Ummu Aimana mun sha tarifinta, ko jiya ma mun yi. Wanda suke bin channel din mu za su ji maganar Ummu Aimana. Ummu Aimana bare wato baiwa ce ta mahaifin manzon Allah. Annabi gadatta yi kuma ya yanta ta, ita Ummu Aimana. Ita ce matar Zaidu kafin maganar Zainabu binti Jahsh. Dan ta haifa wa Zaidu ɗa sunansa Usamatu ɗan Zaidu, ita Ummu Aimana Baraka kenan. Sai manzo Allah ya ce da ita wannan Ummu Aimana ta kirawo masa ɗan uwansa, wato Sayyidina Ali yake nufi, sinu Rasulullahi ne ai. Sai ita Baraka Ummu Aimana ta ce ɗan uwanka wato aura masa ya za ka yi? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske ya Ummu Aimana, aura masa ya ta zan yi. Sai ta Ummu Aimana ta ce ta je ta kira Sayyidina Aliyu. Ita Asma bintu Umais ta ce da Sayyidina Ali ya zo, sai manzon Allah ya yayyafa wa Sayyidina Ali ruwa. Shi wannan ruwan ragowar ruwan alwalan manzon Allah ne, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Domin ya dan yayyafa masa wannan ruwa, ya masa addu'a, ya ce Allah ya ma albarka. Kuma an kira sai da faɗi mamma an yayyafa mata wannan ruwa, Allah ya mata albarka. Wato kaman turaren angwanci da ake fesa da kake gani kenan. Ruwan alwalan manzon Allah. Eh, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayyafa masa ruwa, ya masa addu'a.
Sannan ya ce a kira Sayyida Fadima, aka kira Sayyida Fadima ta zo tana jin nauyin manzan Allah, tana jin nauyi. Sai manzan Allah ya ce da ita, ke saurara Fadima, hakika na riga fa na aura miki Sayyidina Aliyu, na aura miki wanda na fi so daga cikin dangina, na aura miki wanda na fi ƙauna, Sayyidina Ali kenan. Manzo Allah yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda duk na zama jagoransa to yadda Sayyidina Ali jagoransa ne. Saboda haka masu katobara suna faɗan munanan maganganu dangane da janibin Sayyidina Ali, su ma sun ɓata, sai dai Allah ya shirye su. Abinda ake nema musulmi ya yi ƙauna ga janibin sahabban annabi gaba ɗaya, kada ya kimsa masa gaba ta wani janibi. To manzo Allah ya ce yana son Sayyidina Ali. A ita Bintu Umais take cewa sai manzo Allah ya yayyafa mata irin wannan ruwa, ita ma sai da Fatima din ya mata addu'a. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma, da ya koma sai ya hange ni, in ji ta Asma'u bintu Umais. Sai ya ce wace ce wannan? Sai na ce ni ce. Sai ya ce Asma'u ce? Sai na ce eh ƙwarai da gaske. Sai ya ce Asma'u yar Umaisu? Na ce ƙwarai. Sai ya ce kin zo ne don ki taya murnar aure ga Sayyidina Ali da Sayyida Fadima don girmamawa? Ta ce ƙwarai da gaske. Sai ya ce to ke ma Allah ya miki albarka. Ke ma Allah ya miki albarka. Wannan aka yi zo a cikin Fada'il Sahaba, sanadin wannan hadisi ingantacce ne. Sai maganar walima ta auren Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu. An yi walima, bari mu je mu shiga cikin walimar. Yake cewa daga Buraida, yayin da Sayyidina Aliyu ya auri Sayyida Fadima, Allah ya kare da gare ta, kuma shi Allah ya girma fuskarsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba makawa sai an yi walima a wannan angwanci na Sayyidina Aliyu. Haka manzon Allah ya faɗa. Da ya gaya masa haka, sai Sa'adu dan Abi Waqqas sai ya ce ya Rasulullahi, tunda ka ce za a yi walima a auren Sayyidina Aliyu da Sayyida Fatima, na ba da dirkeken rago. Sa'adu dan Abi Waqqas ne ya ba da ragon. Ya ba da rago. Ya ba da wannan ragon. Sai akwai Sa'adu a gaban manzan Allah, zai zama Sa'adu bin Mu'az ko Sa'adu dan Abi Waqqas. Sa'adu dai ya bayar, a nan ba su kawo dan Abi Waqqas ko Sa'adu bin Mu'az ba. Ala ayi halin dai abin da muke so mu kawo maganar walimar, saboda marawaita hadisai muna tare da malamai a kowane lokaci. Sa'adu sai kawo, ya kawo rago. Sai wasu jama'a daga cikin mutanen Madina suka kawo kwa abinci, wato kwano na alkama da yawa, da wato kaman wato shinkafa ta wannan lokaci haka, wato sun fi amfani da alkama. Dan a nan zura aka ce, da aka ce zura a larabci ne yanzu ana nufin dawa, in an ce zura al'aliya ana nufin masara. To sun ba da gudunmawa na wajen abinci. Da aka yi wannan walima, falan ma kana lailatul bina'i, da daren tarewa ya zo, sai manzo Allah ya ce ya Aliyu, ya Aliyu, kar ka je ka tare da iyalanka sai ka zo gurina. Shine ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya masa addu'a. Annabi sai ya yi alwala, da annabi ya yi alwala sai ya fa Sayyidina Ali ruwa na wannan ragowa alwala. Ga addu'ar manzon Allah da yawa Sayyidina Aliyu, ya ce Allahumma barik fihima, Allah ka yi albarka ga Sayyidina Ali da Sayyida Fadima, an yi wa barik alaihima, kuma ka yi albarka a kansu, wa barik fi shiblihima, duk ƴaƴan da za su haifa Allah ka yi musu albarka. To haka sharifai suke da daraja da albarka. Mu kaga ai Maulan mu Shehu Tijjani Abul Abbasi ai ya danganta da Sayyidina Hassan ne, dan Aliyu dan Fadima, yar manzan Allah. Shi ko Sayyidina Abdulkadir Jilani ya danganta da Sayyidina Husaini ne, dan Aliyu dan Fadima, Fadima yar manzan Allah. Shi sa kaga tafiyar tasu da ta mabiyansu kullun albarka suke yi. Allah ya ƙara mana albarka. Kaji yanda aka yi annabi yayi wannan addu'a. Wannan addu'a tana cikin Al-Mu'jamul Kabir na Imam Dabarani da kuma cikin Fada'ilis Sahaba. Daga nan Sayyidina Aliyu ya yi rayuwa da Sayyida Fadima, amma rayuwa mai yan wahalhalu ta rayuwa, sai har kwadago ya je ya yi Sayyidina Aliyu, har hannunsa ya yi kanta. Sayyida Fadima har hannunta ya yi kanta.
Wanda mahaifinta fa shi ke raba duniya kuma yake raba lahira. Lahira dai aljanna ko? To annabi yana raba ta. Duniya kam mun sha faɗa kuma muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Annabi a rana ɗaya ya ba da kyautar naira tiriliyan 4 a kuɗin Najeriya. Naira tiriliyan 4 a yaƙin Hunainu, dukiyar da aka tattara. To amma yau ga sai da Fatima ba ta da yan aiki. Ha ba ta da yan aiki, har gurin manzo Allah take zuwa an dawo daga yaƙi an samu ganimomi ta ce a bata kadima. Annabi ya ce kin ga ba magana kadima ce take ba, ki je ki biyayya ga aure. Gashi nan ki je ki gaba da yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar 33. Sayyidina Ali ko zuwa yake idan yunwa ta dame shi ma fa, ya je ya gamu da wata mace ma fa tana so ta kwaɓa ƙasa za ta yi wani gini haka. Sayyidina Ali ya ce ina so in yi miki wannan kwadago, ta ce to gashi. Ya jawo ruwa a rijiya, duk guga ɗaya, duk guga ɗaya ana bashi dabino ɗaya. Haka Sayyidina Ali yayi. Wannan ana nuna mana jajircewar neman na kai, da kuma idan an bashi wannan abin ba zai cin ba sai ya kawo manzon Allah kuma. To duk Sayyidina Ali yayi wannan. Kuma kada mutum ya ce ya fake da addini ba zai sana'a ba. Kaga wannan Sayyidina Ali ya nuna maka yayi aiki. Kuma wato tsantsar adalci ne ga dukiya a gurin mahaifin Sayyida Fadima, amma aiki take dan ta fita haƙin gidan aure. Sayyida Fadima alaihi salam, Allah ya ƙara yadda gare su. Kuma duk lokacin da kaga al'umma ba su ci nasara a rayuwa ba, ko akan gaskiya suke, to ba su da tsari akan gaskiya din. Ballantana kuma a ce daman ba akan gaskiya suke ba, son zuciya ya ci zukatan al'umma, sai dai neman tsari, sai dai neman tsari daga son zuciya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi adalci ya zo ya koyar, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan shine dai kaɗan abin da za mu taɓa dangane da wannan magana ta auren Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu. Sati na can gaba, tunda ƙarshen shekara ta biyu kenan a zama mazala a Madina, za mu tattauna akan tarewa Sayyida Aisha da manzo Allah, da kuma wani ɗarafi daga dangane da auren Sayyidina Usmanu da Sayyida Ruqayya ɗin ma kanta, da kuma Sayyida Ummu Kulsum. Domin daman kullum babban abin da muke ta hankoro, kada mu bar tarihin manzon Allah, kada mu bar tarihin abin da duk ya danganci manzon Allah. Anan albarka take. Allah ya ƙara mana albarka. Yan uwa, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mai kallon mu da wanda zai saurare mu a nan gaba, kamar yadda muka saba, muna faɗan lambar waya saboda tambaya cikin abin da ba a gane ba, ko kuma mu ɗin mun samu tuntuɓen harshe, ko kuma mun jahilci wani abun ma ba ma tuntuɓen harshe ba. Duk wannan abu ne mai yiwuwa. Kamar yadda muke faɗa kullum, kake tsammanin da malamai kake tattaunawa, a kana tattaunawa ne da wani ƙaramin almajirin sufaye. Yawwa, ƙaramin almajiri a cikin ƙananan almajirai. Saboda haka in ka ji abin da yake na kuskure ne, in ka taɓa ma kan wannan lambar waya ka gyara mana, muna karɓa kuma mu yi maka godiya. Ko kuma kai abin da ka ji baka fahimci yadda abin yake ba, sai ka tambaye mu, sai mu gaya ma gwargwadon abin da muka sani, ko kuma ka ba mu shawara cikin yadda muke ta ɗauri a cikin yadda ci gaba yake ta kasancewa a gare mu. Duka shawarwarin al'umma ne. Duk wasu abubuwa galibi na ci gaban nan ai shawarwari muke karɓa, kuma ba ruwanmu da magana kai ƙarami ne ko babba, a kusa kake ko a nesa, in dai ka ba mu shawara sai mu karɓa, tunda Allah ya ce da manzo Allah wa shawirhum fil amri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar shawarar sahabbansa, shine wa kana yashawiru ashabahu hatta hawaijal bait ko hatta fi hawaijil bait. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karɓar shawarar sahabbansa hatta a cikin bukatun cikin gida ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar shawara. Ya alayi halin ga lamba nan 070 36 23 27 21. Ka saurari wannan halka daga wannan unguwa ta Tudun Wada Bompai, wacce take cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano ta arewacin Najeriya. Sai halka ta gaba insha Allah. Ko da yake za mu je maulidi ma an jima za ka sake ganin mu kai mai kallon mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب.